Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Duk da ka fito da kayan na haka.
Kai Mansur, kamar yadda na faɗa maka a baya, wallahi ba zan faɗa ba. Sai dai ka je gida ka tambayi gyatumarka. Dan da kanta je ta zo magana ɗaukar kayan nan.
A'a, abokin Sunday, ya kai ne, me faru?
To Allah ka bar maganan wani Sunday ɗin nan. Ina ma ji daɗin ganin ka wallahi. Ya za in bar ma kayan nan ka ajiye mun su, in na ɗauko zan je in ɗauko mota sai in kwashe su.
A, in dai wannan ne kar ka damu, ni zan aje maka bakin shagona. Ka je ka ɗauko motan ka zo. Eh, je ka.
Shikenan, na gode.
Eh. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ikon Allah. Bai fashe ba. Bismillahirrahmanirrahim.
Af, af. Ja'irin yaron nan aje kayan ya gudu kenan ko me?
A, ajiya ba ne.
Oh to, ko da na ci.
Mazaje. Wai me ke faruwa ne? Ni fa tunda nake ban taba ganin ka a cikin irin wannan yanayi ba.
Kai dai kawai ka bari Malam Dahuru. Ni tun da nake a rayuwata ba a taɓa cin fuska ta irin wannan lokacin ba.
Subhanallahi. Ai na gani kuwa. Saboda ni a rayuwata tunda nake da kai ban taba ganin bacin ranka ba sai yau. Amma ko wannan yaron duk inda yake an yi ja'iri shaƙi.
Gundume me ma. Kurin ina zaune a ƙauye gurin sana'ata. Yaron nan ya je da ajakular motarsa. Gyara.
To, ina jin ka.
Wai ina kika shiga ne tun ɗazu ina ta neman ki? Kin san wani abu da na yi ɗazu su fitar baki da na yi saura kaɗan a division baki. Yaya dai? Ta Bello ba da kanki a sari. Ki je gida ki ce ya faɗi. Hala wani maganan ya gaya miki kuma a text message ko?
Ai ko kin ɗauki haƙƙin shi. Kin ga Mansur ne ɗazu muna tare aka kirawo shi. Ya tafi a gigice, so shine nake so na kira na ji ko Allah ya sa dai ba rasuwa ba ce. Me ne? Faɗa abin da ke ranki.
Ki kira shi. Amma ki fara samar kanki dalilin da za ki kira shi. Shin mutuwan da aka yi ne ya dame ki ko kuma wanda kike so yana cikin damu?
Dan na rantse miki zaki yadda?
Kin san ko baki rantse min ba ina yadda da maganar ki.
To tsakanina da shi babu wata soyayya, kawai dai ina jin daɗi ne bayan kina samu wanda yake fahimta ta.
Wannan shi ba washe ke cewa ba cinya ba, ƙafar baya.
Okay.
Mu je ciki.
Tahuriya aka yi ne wai?
Hello, Haji Bello. Hello?
To ai shi ne ko garin yayi zafi ne yau ma ka fito da karnukan farautar taka.
Wai dama magana ce dai tana da muhimmanci nake son mu yi.
Ah, yaji ne bana buƙata. Babu garin kuli ne?
Haba ya, yanzu duk wannan wahalan da aka sha aka dako wannan yajin ka ce baka so?
To bana buƙata. In kina da garin kuli ki kamun, ni na fi jin daɗin amfani da shi a dambu.
Ba mu da wani yajin garin kuli, amma tsakani da Allah ka ce
To je ki je ki da kayanki. A aje min ruwan, aje min ruwan. Ina jin ka Ɗahuru. Ina cikin gidanmu ne. Ba a sifika na sa ka ba da Allah, idan zaka gaya min ka gaya min me yake faruwa.
Wai ka ma san wadda ashe duk dabbar wannan da ake yi, ashe yaron nan da ya rage mata hanya zuwa ƙauyen su, ashe wai shi ya sai mata maƙudan kayan kicin wai a matsayin gudunmawar aure? To kai abin takaici ma wai san ta yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu kai Ɗahuru a ina ka ji wannan labarin? Ɗahuru, yanzu wai ina shegen yake? Eh? Inda amana tsakanin maɗahuru yanzu tsakani da Allah har sai an zo an ɗauke kayan kicin ɗin sannan zaka kira ni ka gaya min? Menene amfanin amana ta da kai?
Hello? Hello?
Hello Ɗahuru, ina jin ka.
Hello? Hello?
Kin san Allah, idan kina so karatun nan da zamu iya shiga kanki ya zauna, sake ki ɗaga wayan gayen nan.
Ke ma fa Fauziya kin sani yanzu idan ban ɗaga kiran ba ya dinga kira kenan har sai ya hana ni karatun ma gaba ɗaya. Idan kuma ya kira ya ji ta a kashe ya dinga mita kenan. Mitarsa da tume-tumensa ma sai sun hana ni baccin sati guda. Hello Bello.
Hello Safiya. Ki fito ki same ni, ina bakin ƙofar makarantar ku. Malama kawai ki fito ki same ni. In ba za ki fito ba zan shigo har cikin makarantar taku in sa a nemo min ke duk inda kike.
Kin ga abin da na gaya miki. Yanzu me ya ce miki? Hala aljanunsa sun gaya mishi kin wurgar mishi da maganin basir. Yanzu me ya faru?
Wallahi ban sani ba. Ce min ya wai in je yana bakin su ko ya shigo.
To fa.
Bari in je, kai ya shigo ya yarfa ni.
Ko na zo mu tafi tare, kin san mutumin nan al'amuransa sai ana yi ana sa miki hannu.
Bari in je Fauziya, kar ki damu. I can take care of him.
Are you sure?
Yeah.
Okay, bye.
Bello, lafiya? Me ya kawo ka makarantar nan?
Malama ki hau mashin ɗin nan mu tafi.
Are you serious? Kaga Bello, ka tsaya don Allah mai magana cikin kwanciyar hankali.
Kin san Allah idan ba kya so mu abun kunya a wajen nan to ki hau mashin ɗin nan mu tafi.
Idan na kifa, za ka sa a tashi kiyama ne yanzu? Go ahead, ina jira. Fara.
Abin da za ki faɗa kenan? Masu iya magana sun ce idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Amma duk renin nan da kike min na fi da yawa daga cikin 'yan bokon nan naku sau dubu. Me suka iya in banda I love you? I love you za ta iya tsinana miki wani abu ne? Ko za ta zama garin kwakin da za a jika a sha ne? Ko kuma za ta zama sanwar da za a ɗora talge da ita ne?
Bello, Na baka minti 5. Ka faɗa abin da ya kawo ka ko in tafiya ta.
Kya naɗe tabarmar kunya da hauka mana, kina nuna ba a yi komai ba irin ko a jikin kiɗin nan. Saboda kin cuce ni, kina da baikona, kina soyayya da wani. Me aka yi aka yi ɗan wannan kayan kicin ɗin? Ni na ce miki ba zan iya bane ba, inda kin gaya min zan siya miki, kin san Allah ya hore min fiye da shi. Inda ni na siya miki wannan kayan kicin ɗin, babu wani matsiyaci a dangina da zai zo gidanku ya ce a biya shi. Amma saboda tsabar wulakanci ki rasa wanda za ki ci amana ta da shi sai wannan matsiyacin.
Na ce maka na gaji.
Da me kika gaji? Shine na tambaye ki, da ni kika gaji ko da ƙorafina ko da soyayyen mu?
Dukkanku. Na gaji na ce maka, ka tafi ka bani guri.
A Safiya, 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 ki yi haƙuri. Kuskure na ne wannan. Tabbas kina da gaskiya, ya kamata mu tsaya mu yi magana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Wallahi Safiya, ina son ki. Kin san bana iya haɗa soyayyar ki da kowa. Ni ma bai kamata ki haɗa soyayyata da wani ba. Wallahi Safiya, in kika ga yadda 'yan uwa da abokai suke ƙoƙarin bani 'ya'yansu dan na aura, za ki mamaki. Kin san yadda ake son baiwa mai rufin asiri aure, amma duk da haka na ƙeƙashe ƙasa na ce sai ke. Nake hidimta miki iyakar iyawata da aljihuna. Amma dan Allah, ta yaya zan ji daɗi a ce kina baiwa wasu fuska, har ma wani ƙato ba dangin iya ba na baba ya ɗauki wani abu ya baki kuma ki karɓa? Safiya, na ga ranki ya ɓaci, amma ki duba soyayyar da ke tsakaninmu. Ni ko rayuwata kike so zan ɗauka in baki. Shikenan Safiya, ki je gida, in kin huce zan zo mi magana. Ado, kana ina? Akwai matsala fa.
Ke yanzu wannan ƴar furar kika ɗebo kina ga za ta ishi baban? Kin san fa babanki yana son fura.
Zai iya isa.
Guda nawa ce kika ɗebo nan ɗin?
Bakwai.
Bakwai, anya ku ta kai bakwai wannan? Duba dai. Wannan furar take bata kai bakwai ba.
Wallahi Umma, bakwai ne.
Kai, lafiya ka faɗo hakan nan? Me ya faru?
Ya Mansur, me ya faru?
Me ya faru? Wani abin ne? Ko wani rashin akai?
Ya Mansur, dan Allah ka faɗa mana. Ko 'yan dalolinka ne na crypto suka ƙara rushewa? Kar ka damu, Allah ma zai mayar maka da wanda suka fi wannan. Don Allah ka yi haƙuri.
To, tunda ka yi shiru, bara an kira baban naku. In ya so shi ka gaya masa. Auda, me za ka yi? Haka kawai? Me taimaka? Ka kiyaye, kar in diga gani irin wannan, ka kiyaye ni. Ha?
Hajiya, ni ma faɗinki ne. Yadda kika haife ni haka kika haife ta. Amma sai kike haɗa baki da Firdausi domin ku lalata min rayuwa na.
Sir gurgunta rayuwa kuma? To me aka yi?
Kun je gidan mutane Hajiya. Kun karɓo kaya. Ba ku san ya aka yi na samu kuɗi na je na siyan wannan kayan ba. Ba ku san yadda na yi ba, ba ku san dalili na ba. Na yi tsawon lokaci ina planning, na yi nisa a cikin shirye-shirye na, amma rana ɗaya kun zo kun wargaza min plan ɗina. Me laifi na? Eh? Saboda kawai Firdausi tana zuga ki sai ku nemi ku lalata min rayuwa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai akan wannan abin shine ka zo kana ta wannan bututun, kana kumfar baki, har kana ƙoƙarin sheƙe ƙanwarka da mari akan wannan maganar?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya. Ah, hey, Mansur. Me haka? Ka zo ga mahaifiyarka a zaune, ga ƙanwarka, ka zo kana ta sharɓa kuka sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ga hawaye sharɓe-sharɓe sai ka ce wani wanda bai san ya manyanta ba, bai san ya girma ba.
Ya Mansur, dan Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri don Allah.
Hajiya, wani abu ne ya faru?
Ba wani abu ba ne fa. Wata yarinya ce da yake so. Kuma fa da ranar aurenta aka ta kusa aure. Shine ya zuba kuɗinsa wajen miliyan 1 da wani abu ya kai gudunmuwar kayan kicin. Wai kawai dan na ce a karɓo kaya shine fa ike wannan bambamin.
Yarinya kuma?
Ƙwarai.
Wacce aka sa wa ranar aure? Wato kai dai kuma ƙaddarar ka kenan. Daga san mata aure sai yarinya da aka sa wa rana. Kuma kar ka manta kwanan nan fa abin da ya kai ka police station kenan.
Daddy, duk mace ɗaya ce fa. Saboda kawai daidai a cikin family nan duk abin da na zo da shi ba kwa yarda da ni ne kawai. Haka wancan lokacin da gayan ce ya mun shari akan abin. Ya ce matan auren, ya ce matan shi nake bi, wanda a lokacin komai ko ba a musu ba, amma haka kuka hau kai kuka zauna. Yanzu gashi na sanadiyan haka na rasa yarinyar na har abada. Kuma plan ɗina ya ruguje. Yanzu bai zama lalle yarinyar ta ƙara ansa ko da sallama ta ba ko da gaisuwa na ba. Eh, amma adalci kenan. Ke kuma gashi nan. Burin ki ya cika. Ki je ki buɗe mota na ki kwashe sauran kayan.
Firdausi.
Na'am.
Ungo. Haɗa ki je ki dama mun furan nan. Hajiya. Yanzu na fahimci wannan yaron. Kin ga ita harkar soyayya da kike gani, a wurin duk wani matashi rufe masa ido take. Shi yasa shi ma yake cikin wannan matsalolin. Kuma ma Hajiya, ya aka kika ɗauki ƙafa kuka tafi can gidan kuka je kuka ebo kayan ba tare da izini na ba?
To, Alhaji, na san in na gaya maka ba bari za ka yi ba. Amma Alhaji, sabida Allah ma bari wannan uban kuɗi da yaran nan ya kashe. Alhaji, kawai mu bar musu wannan kayan ba dangin iya ba na baba. Haka zikau Alhaji, kuma yarinyar nan ma an riga an ba wani.
To sai me Hajiya? Shi namiji in yana son mace ba sai mata abin da ma ya fi haka ba. Kuma Hajiya, ba abin ma mu gode wa Allah ba ne? Mashiriricin mutum irin Mansur a ce ya ebi kuɗi sama da miliyan 1 akan wata buƙata wacce ba tasa ba. Ai sai ai wa Allah godiya Hajiya. Kuma in Allah ya taimake shi wannan yarinyar da yake da Allah ya bashi ita ma, mai yiwuwa sanadin shiryarsa kenan Hajiya. Idan ya ga kuma nauyin iyali ya hau kansa, sai ga Allah ya taimake mu ya koma kasuwa. Ya huta da wannan danne-dannen wayar na neman kuɗi a ƙila wakala.
Kuma haka ne Alhaji, da kai magana sai na ga haka ne kuma. Don ban taɓa ganin Mansur ya ɗau abu da muhimmanci irin wannan ba, abin ya dame shi.
Shi ne ai Hajiya. Da ba don ma lamarin nan ya lalace haka ba, wallahi da sai ku mai da kayan mu bi shi da addu'a.
Haba Alhaji, ai aikin gama ya riga ya gama, an riga an ba da ita.
Bismillah. Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Ha'a, ba kya ji wayarki tana ta ringin ne? Ki ɗauka mana.
A'a, ba mai muhimmanci ba ce.
Kuka kika yi ne? Me ya faru?
A'a, ba komai.
Ha'a. Kin ga malama, in ba za ki ɗauki wayar ba ki kashe ta mana gaba ɗaya. Ha'a.
Anti, don Allah kar ki ɗaga.
Au, faɗa kuka yi da shi ɗin?
A'a.
Ƙarya kike yi wallahi, faɗa kuka yi mana. Ga idan ki nan kin ci kuka kamar amaryar da za a kai wa angon dole. Gaya min me ya faru? Kin ga Safiya, wallahi zan baki shawara ki rage san abun duniya. Kawai shikenan saboda mutanen nan sun zo sun karɓi kayan kicin ɗinsu shine zaki haɗiye zuciya ki mutu? Kuma ma in ban da rashin imani irin naki Safiya, ashe gidan su yaron nan su ma ba ci suka yi suka tada kai ba, uwarsu tana can tana yawo da busasshen baki. Shine kika sa shi ya kashe miki wannan uban maƙudan kuɗi ya siya miki kaya?
Anti, babar waye leɓenta a bushe, kuma wa na saka ya kashe kuɗi?
Kin gaya mana sunan shi ne balle in maimaita miki? Eh? To uwar wanda kuka haɗu kuka ninke na baba saboda kun gan shi ba ƙauye yana can yana cewa shi ya haɗa ki da shi ya rage miki hanya. Yawwa, kuma taimakon kayan kicin shi ya kawo baki ba. To jiya in gaya miki suka zo gidan nan suka yi taron dangi suka zo ɗaukan kaya. Ashe maƙaryaci ne. Ya ce wa na baba ɗan canji ne shi, to ba shi da ko sisi. Uwarsa da ta zo gidan nan jiya cewa ta yi ₦5 ma gagararsu take yi.
Ban gane ba anti, Mansur ɗin?
Au, sunan shi Mansur ashe. To shi ɗai, shi Mansur ɗin. Na'am.
Kai. Ta dawo ne?
Ta dawo fa. Amma wallahi da kuka ta shigo cikin gidan nan yau. Ni dai na ce ko an samu wani ya tsegunta mata tun daga can ne. A'a, yo to na sani. In dai ba shi munafikin ba waye zai gaya mata?
Safiya.
Gani kawu.
Kin ji abin da ya faru ne?
Eh, na ji.
Safiya, shin da gaske ne akwai wani abu tsakaninku da wannan yaron?
Alaƙa wace iri kenan kawu?
A ina nufin bayan ya rage miki hanya, kun ci gaba da haɗuwa da shi ne ko kuma da akwai wata alaƙa tsakaninku?
A'a, ba komai.
Ke dai ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya Safiya.
To ko don nan gaba za ki sake haɗuwa da shi, to ba ke ba shi. Yaron nan maƙaryaci ne, yanda ya bayyana kansa a wurin Malam na Baba ba haka yake ba, saboda haka ba ruwanki da shi.
Insha Allah kawu.
Yawwa, kuma baki faɗa mana ba fa. Waya aka kika samu labarin abin da ya faru? Kuma me yasa ki kukan?
Ba fa kuka na yi ba, na ɗan yi ciwon ciki ne ɗazu.
Mariya, da Allah a ban maganan nan haka.
To ai shi kenan an bar ta.
Wai ma ina yaran nan suke ne? Ko dai kin sake aiken nasu da magariban nan?
Ya Mansur. Ya Mansur, don Allah ka yi haƙuri ka zo ka ansa abincinka. Don Allah ka buɗe.
Anya ko yana ciki?
Yana ciki.
Baya ciki.
Yana ciki.
Yana ciki kika ce? To, ai ko za ka yi fushi da mu dai ba ka yi fushi da cikinka ba ko? Kin ga, ajiye masa in ya zo zai ɗauka, kin san shi ai da bauta ciki zai zo ya ɗauka.
Ya Mansur. Ya Mansur.
Eh?
Sannu da zuwa.
Ashe kai ne anan?
Eh wallahi. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Masha Allah.
Madalla. Ya mutan gidan?
Lafiya lau wallahi. Mai gidanmu ma ya ce a gaishe da kai.
Allah sarki. To da Allah in an je nima a ce ina gaishe shi.
Insha Allah zai ji sosai.
Baka same ta a waya bane?
Eh, na kira wata wayar tata amma a kashe. Amma dama ba wajenta na zo ba, wajen ka na zo.
To. To bari a samu abin zama ko?
Kawu, nan ma yayi.
Nan ma ya isa?
Eh, yayi.
To. Ayo Allah, bismillahir rahmanir rahim. To. Amma dai Bello na gaya ma ka san na ce ma bana son yawan korafi ko?
Eh, kawu, ba korafi na kawo ba. Hasali ma na zo ne in ɗauki laifina kuma in nuna gazawata. Kawu, ina matuƙar son Safiya, shi yasa nake tsananin kishinta. Wallahi kawu, duk lokacin da na ga wani namiji yana ƙoƙarin shiga rayuwarta, sai in ji kamar zuciyata za ta kyakkece. Amma tana da gaskiya kawu, saboda wani lokacin ina da ɗan zafafawa, kuma ni ma ina da tawa gaskiyar. Amma tsananin kishi yana kashe soyayya. Haka ka ce ko kawu?
Haka ne.
Amma addininmu ne ya wajabta mana kishin matanmu. Ni ma ina ganin ai ba ni da laifi ko?
Haka ne. Amma man Bello, da Allah ka ɗan gajarta magana. Yanzu dai menene ya faru?
Kawu, daga 'yar magana kawai sai ta fusata. Tana ta faɗin wasu maganganu kamar bata san matsayina a wajenta ba. Nema take yi ta ce ma ta fasa auren.
Ita ta ce ma ta fasa auren?
A'a, ba haka ta ce ba. Kawai ta fusata da yawa ne. Maganganun da ta yi sun yawa kamar bata san matsayina a wajenta ba.
Amma Bello, ka ce min ba korafi ka kawo ba.
Eh, ba ƙorafin ba ne ba, amma dai kusan haka. Tunda na tabbatar abin da take faɗa bai kai zuciyarta ba. Ni dai don Allah abin da nake roƙo kawu, a taya ni kiwonta. Wannan hijabai ne na taho da su, don Allah a bata ta dinga sawa. Kuma batun abin hawa, mun yi tsada da mai adaidaita sahu zai dinga zuwa yana ɗaukar ta yana kai ta makaranta da duk inda take so zai kai ta, kuma zai je ya dawo da ita gida. Saboda kar wani ɓata gari ya cutar da ita da sunan rage hanya.
Ba komai Bello, za a bata. Allah ya kyauta.
Na gode kawu.
Na gode.
Sai da safe.
Sai da safe.
Yawwa.
Salam Mansur, gobe idan baka da lecture ƙarfe 8 na safe.
Ina so mu haɗu, I have something to discuss with you. Would it be okay if I give you just this? I don't think it's not going to work.
Samari dai samari, amarya ta samu tasa. Kari dai mai ajani cikin zuciyarki. Eh, samari samari ne a cikin.
Alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Sannu, ina kwana?
Yauwa, barka dai. Ke ce Hajiya Safiya?
Eh, ni ce.
Na gane. Amma ni ya ce min yayi da hijabi zan gane ki.
To, ko saka hijabin shine sharaɗin hawa a daidaita sahun naka?
Ah, Allah ya wuci zuciyarki. Kawai da yake hau ɗin shine yafi komai. Hajjaju Makkatu. Iya shigowa mu tafi. Ni suna na Mada. Za ki iya saving number ta, duk sanda za ki je wani guri, ki aika min gajeren saƙo kawai kafin lokacin.
To shikenan. Amma dan Allah ko za mu iya yin sauri saboda mu isa da wuri?
An gama.
Allah ga Mansur, ka kawo mun ɗauki. Sannu zuwa Safiya. Kamar kin ɗan makara.
Afwan.
Bismillah, ga guri.
Mansur.
Na'am.
Kana da bayanin da za ka yi min?
But Safiya, sai na ga ke ce kika ce kina so mu yi magana.
Haka ne. Wane ne kai? Me yasa kake bibiya ta?
Safiya, ban gane me kike so ki ce ba. What are you trying to say?
Da farko, ka bi ni ƙauye. A zuwan baka san ni ba. Ka yi wa babana ƙarya cewa za ka rage min hanya. Sannan ka sake mishi wata ƙaryar cewa kai ɗan canji ne. Daga baya ka zo ka bayyana a gare mu a matsayin mai taimako, ka kawo min kayan kicin. Ka shiga jikina tare da har na saki jiki da kai. Ashe duk abin da ka faɗa min ƙarya ne? Duk iya lissafina na kasa gano meye manufarka a kaina.
Safiya.
Mansur, wai waye kai ne? Me kake nufi da ni ne?
God.
I need explanation, Mr. Sociologist.
Kina ji Safiya? Wallahi Safiya, duk abin da kike
Da alama babu amsa a nan. Dan Allah Mansur, so nake wannan ya zama na ƙarshe tsakanina da kai. Bana buƙatar ko gaisuwa ta sake haɗawa tsakaninmu ni da kai. And thank you for everything, Mansur.
Safiya. Safiya, ki tsaya ki ji. Firdausi! Firdausi! Waye aje kaya gurin nan?
Umma ta ce in dinga jera maka su a nan, idan baka so wai ka zubar.
Kwashe su. Ki kwashe su na ce!
Ya Mansur, ya Mansur. Umma ta ce ka je ka ɗauki kayan. An ce ka je ka ɗauki kayan kicin ɗinka a inda aka bar su, ba wanda ya taɓa. An ce in za ka mayar masu ka mayar musu.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Ha'a. Ya naga kin dawo da wuri haka yau?
Mantuwa ne.
Ki bari ya ce miki ke baki kai ba, ke kyakkyawa, kyakkyawa, ke kyakkyawa ce. Ke son kowa, son kowa, ke son kowa ce. Ke kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce. Zuciya kin sace, wallan mijinki ya dace. Kalli yarinyar nan komai na tana Hausa.
Hello Safiya.
Hello Fauziya, haufa.
Kamar yaya haufa? Ban ganki ba fa a school. Da gaske? Kan bala'i. Ai ko sai na yi wa guy ɗin nan rashin mutunci.
A'a, ba ruwanki da shi Fauziya. Dan Allah mu jingine maganar shi a gefe. Wannan ya zama tarihi. Ba na son duk wani abu da zai tuna min da wawantar da ni ɗin da ya yi a baya. Shi yasa ma nake so na zauna a gida na kwana 2.
Kinga, Safiya ki zaman ki. Daman ba wani abu ake a makarantar nan mai muhimmanci ba. Kinga dan Allah ki kwantar da hankalinki. Allah zai saka miki, Allah ba zalimin bawansa ba ne ba. Kin ji ko? Tam sai mun yi waya. Bye.
Ke sarauniya ce ko da babu tambari, ke sarauniya ce ko da babu rawani, ke sarauniya ce ko da babu kallabi.
Hello kawu, ya aiki?
Lafiya kalau, ya aka yi Safiya?
Don Allah kawu, idan ba damuwa ina so zan je Karmami yanzu.
To, ina fatan dai lafiya. To ya batun makaranta?
Eh, na tuna, ba mu da lecture ne shi yasa ma na dawo gida.
To amma me yasa kika yi tunanin zuwa Karmami? Ni na ma ji muryarki kama a cikin damuwa. Ko dai har yanzu magana kayan kicin din ne?
Wallahi kawu ba shi ba ne. Kawai dai na gaji da zaman ne shi yasa.
To ko dai Bello ne? Akan maganar sa hijabin nan ne ko? To in ba kya so ki yi magana da shi mana. To shikenan. A dawo lafiya. Ki yi magana da Mariya. Ko da yake ma dai zan kira ta.
To na gode kawu.
To ba damuwa. Zan tura miki kuɗin mota ta akawun ɗinki.
Ke Safiya?
Na'am Umma.
Me ke damun ki? Kin san abin da nake so ki gane? Ba fa wayanki ne zai kawo miki kayan nan ba. Kuma banda abinki, biki ci abin da babanki ya ce ba. Gonarsa fa ya ce zai siyar. Ya siya miki kayan nan duk dan ya share miki hawaye.
Wallahi ba damuwa nake ba Umma.
Tun ɗazu kin tasa abinci a gaba kin kasa ci, kuma kin kai yadda kika yi zuru-zuru.
Wallahi ba akan wannan ba ne.
To me yake damun ki?
Wallahi ni Umma ji nake kamar ban da lafiya.
Fauziya, what is your problem? A matsayin na mahaifiyarki, you cannot share it with me.
Mama, Safiya ce.
Again? What is it this time around?
She's going through a lot. Matsalar tsakaninta da Bello. Abin ya fara damuna sosai to the extent that I can't even study.
What do we do about it?
I don't know, Mom, yet. Mama, everything is becoming too much for me. Like, Safiya rely on me and to solve the problem. Ta yi relying a kaina na samu solution and I can't even think of anything right now.
Ki taya ta da addu'a. Things will get better, insha Allah.
Baba, ina jin ka.
Ai tun da nake ban taɓa ganin maƙetaciyar dabba irin kura ba. Kin ga zaki? Shi kin ga sai ne sarkin dawa. Amma in kika gan shi ya fito kalaci, yunwa yake ji. Kuma da ya samu guda ɗaya ta ishe shi, ya haƙura. Amma ita kura in ta je garken awaki, in sun kai 1000, sai dai ki ji tana kama suna ƙayau rubus ƙurub Allah kuwa.
To baka ƙarasa bani labarin ai yacce kuka yi da kurar ba lokacin da aka baka gadin dabbobin.
Safiya, kin fiye gajen haƙuri. Ba amma ƙara sa miki wannan ba, amma kin tafi wani guri ana baki na hana kina hangen na ajiyu.
Safiya.
Na umma.
Na gama miki shimfiɗan. Ban san ko za ki kwanta ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Sa'idu, wannan kayan fa?
Wallahi wanne aiko mu shi ma gashi nan zai shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka? Ka biyo ta ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi, wallahi baba, wallahi ba da ita na zo gurin nan ba. Wallahi ban san ma zan zo in same ta a gidan nan ba. Ni zuwa na daban wallahi.
To kaga, babu wani mutumin birni akan kayan kicin da zai wulaƙanta mu. Domin ni a rayuwata babu abin da na tsana irin ƙarya. Don haka wannan kaya ka ɗibi abin ka tafi da shi, ba ma buƙata.
Baba, dan Allah. Dan Allah ka bani dama in maka bayani, dan Allah.
Na baba, dan Allah ka ba shi dama mana, yi mana bayani mu fahimce shi.
Shikenan, ina jin ka.
Wallahi, wa'innan wanda suka zo suka ansa kayan nan ba mahaifiyata ba ce, matar babana ce. Kuma wallahi ba da yawuna suka je suka anso kayan nan ba, don ban ma ji daɗin abin da suka yi ba. Sannan batun maganan ni ɗan canji ne ko wani abu, na ansa maka ne a ranar kawai saboda ban san ya zan maka bayani ka fahimta ba. Ni crypto trader ne, kuma dai duk abin da za a je a dawo muna canza dollar ne ta koma naira. To a lokacin da ka tambaye ni ban san ta ya zan maka bayanin da za ka fahimta ba, shi yasa na ce maka, shi yasa na biye maka kawai na ce maka ni ɗan canji ne. Amma Safiya ta san menene crypto trading, za ta iya maka bayani yadda za ka fahimta. Sannan dangane da kayan nan, wallahi wallahi Allah ne shaida na, ni ban siyo kayan nan da wani manufa ba. Ban siyo wai don ina buƙatar wani abu a gurinka ko a gurin Safiya ba. Tsakani da Allah na siyo. Saboda haka baba, ni dai ga su nan na kawo su. Don ni ba zan riƙe su ba. Na bar su a hannunka, a hannunku gabaki ɗaya. Ko da ba za ku yi amfani da su ba, za ku iya ba wani. Amma ni dai ba zan mai da su ba. Ban ƙi ko da daga yanzu a ce zumuncin mu ya yanke ba. Amma dai dan Allah, dan Allah, ku karɓi kayan nan. Alfarman da nake nema kenan.
Ai ni ban ma fahimci abin naka ba, don duk ka sa jikina ya sanyi.
Wallahi shi yasa dai na ce bari in zo. Wallahi baba, ba ƙarya zan maka ba. Rabon da in samu bacci mai kyau Kwana na 3 kenan. Kullum cikin tunani da damuwa. Shi sa kawai na ce da ni dai komin daren nan dai bari dai yanzu in kawo kayan nan saboda a san yadda za a yi.
Ikon Allah, bawan Allah, mun fahimce ka.
Eh, Mansur, na yarda da kai kuma mun fahimce ka. Amma dai wannan kaya ba za mu karɓe shi ba. Amma za mu shiga gaba da zumunci domin zumunci ya fi komai.
Baba, idan ba ku karɓi kayan nan ba, kamar baka yarda da duk bayanin da na yi maka ba kenan.
Shikenan Mansur, mun karɓa. Mun gode. Allah ya daidaita ka da matan mahaifin naka.
Amin baba.
Allah ya daidaita ku.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To, yanzu abin da za a yi, Malam Mansur. Ka shigo daga ciki, Indo, ɗauko masa abinci na, in ya so sai ya ci.
Ko ba da.
Eh, bismillah.
Ai ina ga Malam na baba sai an yi haka ba. Dan a ƙoshe ma nake wallahi.
A haba kai ku waɗannan. Yadda kai tafiyan nan mai nisa, ka bari a ɗauko maka abincin ka ci.
Ai haƙuri a bar abincin nan da Allah, saboda kun ga dare na ƙara shiga kuma zan kama hanya in koma birni.
Yanzu Malam Mansur, da wannan rugwagon motar taka za ka ɗau hanya, ka yi haƙuri mana, ka kwana, in Allah ya kai mu gobe ba sai ka wuce ba.
Malam na baba, ai sanin da kama motar nan yanzu an canza injin ta tafi da lafiya sosai.
To masha Allah, ba komai, masha Allah.
Eh, to ni zan tafi ko?
To ba da komai, ku gaida gida.
Yauwa, gida zai je.
Allah ya albarka.
Amin. Safiya, I'm sorry. Da Allah ki haƙuri kin ji. It was a big misunderstanding.
To bari in taka maka.
To shikenan, na gode.
Bari in taka maka, Malam Mansur.
Haba sama.
Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar dai baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba dole ma na kauce. To in ba ke ba za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai rijiya.
Yes.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat, Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya. Mba ke ba, ina zan sa kaina. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi.